Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallo, barkamu da dawowa. Muna ba da haƙuri saboda rashin wato dawowa akan lokaci. Wannan ya biyo baya ne saboda cunkoson ababen hawa da ya riƙe shi bakon namu, inda shirin muka karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shirya kan al'amuran da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To, alhamdulillah.
Barka da.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
To, alhamdulillah. Bari mu dubi manya-manyan labarai, kasancewar a lokacin da ya rage mana kaɗan ne. Za mu taɓa abin da ya samu, kuma sannan daga bisani mu ɗan ba mutane ko ɗaya, biyu zuwa uku ne su shigo su ba da gudunmawarsu. Bari mu kalli jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin wasu manyan ayyuka da ya gabatar a jihar Kano, inda a cikin jawabinsa ya yi maganan cewar duka waɗannan abubuwa na Boko Haram, ya ce ƙasashen waje su suke da hannu wajen ɗaukan nauyin ƙungiyar ta Boko Haram. Ƙasa da kwana 120 da ya rage shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, me za ka iya cewa?
To, alhamdulillahi, ina ganin lokacin da ya kamata su fara magana sun fara magana. Ai da cewa suke wasu ne 'yan Najeriya suke sponsorin Boko Haram ko ta'addanci. To, yanzu mun ji daga bakin mai iko gaba ɗaya, ya faɗa cewa daga ƙasar waje ne. Saboda haka sai su sa ido wani mataki za su ɗauka, meye za su yi kafin zaɓen nan zuwa meƙa mulki, wani mataki za su ɗauka akan waɗannan 'yan ƙasashen waje da suke kawo waɗannan manya-manyan bindigogin da suke addabar ɗan Najeriya da talaka. Yau da mai kuɗi da talaka da basarake da mai mulki, yau babu wadda ya tsira. Gaba ɗaya wannan ta'addancin ya sa tarbiyyar 'ya'yanmu da ƙannenmu ma ya taɓarɓare. Saboda haka Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari kafin ya sauka ya tabbatar cewa ya share wannan ta'addancin, tunda ya riga ya gane ta wurin da take zuwa.
To amma Honorable, ba ka ganin cewar a lokacin da kana ga lokaci bai kure ba ma shugaban ma ita wannan gwamnati, kasancewar kuma yanzu ne aka iya gano abin da cewar ƙasashen nan suke ɗauka, ko kuma dama tuntuni can an rasa yadda za a magance wannan matsalar?
Ai ita gwamnati kullum tana samun security report. Kai dai yanzu ne dai suka fito suka gaya mana a hukumance, yanzu ne muke ji. Amma duk wanda yake a Najeriya ya san cewa jami'an tsaro suna ba da bayanan sirri. Duk abin da yake faruwa a Najeriya suna ba da bayanan sirri. Saboda haka abin da ya rage mishi, tun da ya gane, sai ya tashi ya yi hoɓɓasa ya tare mu samu mu yi zaɓen da ya rage mana yau saura kwana 25, sa'annan kuma zuwa May 29 da zai ba da mulki, ya tabbatar cewa ya ba da Najeriya
a hannu.
A hannu kamar yadda ya karɓa a hannun Jonathan.
Amma kana ganin a cikin kwana 25 din shine za a iya samun tsaro, wanda an samu shekaru wurin 7 yanzu ko 8 ana ta turka-turka, sai a kwana 25 ne kake ganin za a iya 120?
120.
Gaskiya yana da wahala, yana da wahala, Fatima, da yake gwamnatin ba ta da haɗin kai. Jam'iyyar a wargaje take, kowa a sha'anin gaban shi yake, kowa abin da biyan bukatan kanshi yake. Ba ƙasar ne a gabansu ba, ba zaman lafiyar mu ne a gabansu ba, ba zamantakewar mu ne a gabansu ba, ba tattalin arzikin mu ne a gabansu ba. Kowa biyan bukatan shi yake. Shi yasa ke gani wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wannan kullum. Yau a je kotu, gobe a je gurin jami'an tsaro, ana ta turka-turka tsakanin sashen gwamnati da sashen gwamnati. Menene sashen gwamnati da sashen gwamnati? Yanzu misali a ce DSS misali, kaga a cikin wannan ɗin shugaban ƙasa take. Sa'an nan sai ka zo ka duba ka ga gwamnan Central Bank Shi ma a cikin fadar shugaban ƙasa yake. To in ka duba wannan turka-turkar, sai ka ga cewa kwata-kwata babu haɗin kai, kuma ba yau aka fara ba. Tun da suka karɓi mulki 2015 suka fara wannan. Sun fara da Saraki, sun fara haka suke tafiya, suka yi da Magu, suka yi da wannan, haka dai, haka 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 suke tafiya. So wannan ba yau muka fara gani ba. So shi yasa zai musu wahala. Amma idan shugaban ƙasa ya tsaya ya jajirce, saboda shine commander in chief, idan ya tara waɗannan jami'an tsaron, ina bari ma dan ba da wani dan misali, inda zai yi abin da ya yi ma birnin tarayya Abuja lokacin da 'yan ta'adda suka kawo mana hari, har aka yi ma sojoji hari a nan Buhari da ina ne kuma, to da prison da aka fasa, matakin da ya ɗauka, da aka ɗauka, ya kamata a ce ya ɗauki irin wannan matakin a Najeriya gaba ɗaya. To insha Allah za a samu sauƙin wannan abin. Amma ko da yake wancan wasu suna cewa saboda 'yan ta'addan sun ce za su
Na'am, to har ila yau dai a nan bayan ziyararsa daga Kano da ya dawo birnin tarayya, a wani kwarya-kwaryan wani biki da aka yi na lauyoyi, inda yake bayyana cewar babu wata gwamnati tilo da za ta iya magance wato a waɗannan matsalolin Najeriya a lokaci guda. Me kake ganin yake nufi da waɗannan kalmomi?
Eh, wannan gaskiya ne, saboda ita matsalar gwamnati duk duniya kullum matsala fitowa yake, amma gwamnati mai adalci, gwamnati da ta san cewa ita gwamnati ce, gwamnati da ta san cewa talakawa sun zaɓe ta, gwamnati da ta san cewa akwai hakkin talaka a hannunta, gwamnati da ta san cewa zaman lafiyan ƙasa shine zaman lafiyan gwamnatin, to ita ke tashi tsaye ta tabbatar cewa an samu irin zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauransu, duk da ba kamar yadda su suke ganin cewa waɗannan matsalolin sun yi yawa, ba yawa suka yi ba. Rashin haɗin kai da ajiye matsala a kan tebur, kai ka je ka yi aikinka, kai ma je ka yi aikinka, wannan ma ya je ya aikin shi, kowa ya je ya aikin shi. Ina son kowa ya kawo mini bayanin aikin shi, wani nasara aka samu, wani ƙalubale aka samu, a ina cikas yake, me za mu ƙara a cikin abin da aka yi wannan, ya za mu ƙara rufe wannan matsalar. Haka ake yi. Mun ga lokacin da COVID ta zo, da COVID ɗin nan ta zo a duniya, na farko magani aka fara nema, daga baya aka zo aka ce a'a, a yi lockdown, a rufe, kowace ƙasa ta rufe ƙasarta, ka gane ai. Kafin nan aka zo aka nemo vaccine, ita Rigakafi.
Rigakafi.
To haka ake yin abu. So ba za ka tsaya sai abu ya zo ya taru da yawa kuma ka zo kana ce mana kai ka yi naka. Wani idan ya zo zai dora a wurin da ka tsaya. Haka ake yi.
To mu dubi manyan ayyukan da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar a jihar Kano din a zuwansa, inda akwai wasu manya-manyan ayyuka wanda wasu ayyukan sun shafi na gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne, wasu ayyukan kuma ayyuka ne wanda gwamnatin tarayya ta aiwatar. Daga cikin ayyuka din akwai ayyukan misalin da wani wannan Galaxy Backbone din da aka buɗe rashin ta nan birnin tarayya Abuja, sai kuma akwai abin da shafi wato a Dala, wato a port, wannan wanda za a ringa dakon kaya shigarwa da kuma fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Sannan kuma akwai gadan na Lado, akwai cibiyar masana'anta na Aliko Dangote da dai makamantansu. Idan ka kalli waɗannan manyan ayyuka ɗin, sannan kuma da irin yadda Kano da Allah ya albarkace ta da mutane da kuma ta zama cibiya ta kasuwanci musamman a arewacin Najeriya, ya kake kallon wannan abun wato al'umma za su iya moransa?
Alhamdulillah, na ji daɗi da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kanshi ya je ya ƙaddamar da waɗannan Ayyuka.
ayyuka.
Dalilin da ya sa na ce maka na ji daɗi, saboda in banda ita gwamnatin Kano, in ka duba sauran duka ai 'yan kasuwa ne.
Irin su Aliko Dangote da Galaxy Backbone din da wannan din, duk in ka duba ai is a private wannan, ka gane ai. So ya san cewa 'yan kasuwa suna da mahimmanci a ƙasa, kuma suna kawo gudunmuwar ci gaba a rayuwar al'umma ko a tattalin arzikin ƙasa. Ba zai yiwu a ce ka rinka musguna ma 'yan kasuwa, kana takura su, kana hana su arzikinsu, kana hana su yin kasuwanci, kana ƙirƙiro policies da yake shaƙe musu makogoro, wanda ba sa iya yin kasuwancin, ba sa iya samun riban, mai jarin ma jarin ya karye. To na ji daɗi da ya san da yanzu zai san cewa lalle muna da mahimmanci a Najeriya, kuma muna da gudunmawar da muke bayarwa. Tabbas mutanen Kano za su, ba ma mutanen Kano kaɗai ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya za su amfana. Kaga misali kamar Galaxy Backbone ɗin nan, farkon shi ya fara da lokacin Obasanjo ne. Ina gani Saminu Turaki lokacin yana gwamnan Jigawa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo wannan
Shawari. Hukuma.
Hukumar. Kudaden Jigawa yana ciki, wanda daga baya Jigawa ta sayar. Akwai informatic wannan da a cikin wannan ɗin da Saminu ya yi, wadda yawancin 'yan arewa sun, duk yawancin 'yan arewa da kake gani a harkan ICT, albarkacin wannan informatic ta Kazaure ne. To haka ake yi, ba za ka rinka yin abu don al'umma su samu ci gaba. To wannan tabbas mutane za su ci gaba. Gadan Lado, dama ka ce ta Lado ce wannan, tun zamanin PDP aka yi ta. Ina ganin ƙara kwaskwarima aka mata ne ko Fatima?
Banda gadon Lado da akwai wasu gado da mai hawa uku ɗin nan, wanda ita ce fitacce, wanda shi Abdullahi Umar Ganduje ya buɗe ta.
A ya yi ƙoƙari gaskiya.
Ko a Dubai albarka.
Gaskiya ne, Kano ta zama birni.
To lalle ba su da rijiyar mai fa.
To fa a Nasarawa ma an samu, balantane a Kano.
To shine mu za mu zo mu siye duka.
To raka ne, baya ga wannan mu tsallaka mu tafi mu dubi wato hali da 'yan Najeriya suke ciki, musamman wannan kunci da ake ciki na rashin kuɗi, domin jiya ni wato shaida ne ga naune kuma jiyau ne.
Ga ne ba jiyau ba.
Domin abin ne ma ya shafe ni jiya, kusan za ga an samu ƙarancin kuɗi, ba tsohon ba sabon, ba masu POS, Ba network, ba kukuna kuɗi a bankuna.
Ba network.
Ya kake kallon wannan abin zai shafi tattalin arziki, musamman harkan kasuwanci inda abubuwa suke nan, domin ko abubuwan ya shafi harka ne ba ni in baka?
Abdul Fatah kenan. Ai mun daɗe muna faɗa wannan, ka sani. Kaga a shekaran jiya akwai wani Moody rating da suka yi rating cewa naira za ta rugurguje. Ya ake kiran irin waɗannan hukumomi ne ko ƙungiyoyi na ƙasar waje wadda suke duba tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya, kuma suka ɗora su a kan mizani Da harsashe.
da kuma hasashe.
To sun yi harsashen cewa tabbas naira za ta rugurguje, rugurgujewar ma da suka bayar kusan kashi 20 da wani abu, wadda ya mayi ƙasa da abin da aka yi magana.
Subhanallah.
So muna ƙasa da yadda naira mu za ta faɗi, yana ƙasa da yadda cedi za ta faɗi. So duk dalilin wannan abin da ka lissafo ɗin nan, ba network, ba za ka yi transfer ba, ba za ka samu tsohon kuɗin naka ba zai amfane ka ba, sabon kuɗin baka gan shi ba, baka same shi ba. Saya da sayarwa ya zama Jidali, ya tsaya cak.
jidali.
Yau in duk yadda wurin da ka bi kai, ba banki ba, yau POS ma, layin da yake da POS ya fi layin da yake akan ATM. ATM ɗin nan da rufe su ma aka yi gaba ɗaya, babu ATM da ya ba da kuɗi. Ina gani daga ranar Juma'a da aka tashi aiki har ranar Litinin. To kaga wannan shi ma abin da ya kamata a ce gwamnan babban banki ya kula da shi kenan.
Na'am.
Amma na ga ya fito da wani Wani tsari na domestic card, wadda shi wannan katin na wadda za ka yi harkokinka cinikayya ka ne cikin Najeriya, ba kamar irin katin da suke bayarwa na Visa da su Mastercard ba.
tsari. irin dai Katin saye da sayarwa dai wanda ake amfani da shi.
Katin saye da sayarwa.
Kamar misali a Malaysia ma akwai. Ko da taxi zaka shiga, zaka yi amfani da shi ka biya kuɗin motan ka ba tare da ka ba da kuɗi a hannu ba.
Yawa, to tun da ya ƙirƙiro katin, ya kamata ya ƙirƙiro wannan platform ɗin. Ya kamata a ce kowa yana da wannan mashin ɗin a point of sale ɗin shi, a wurin da yake kasuwancin shi. Daga ka zo, katin zaka bayar, ka karɓa, ka wuce, ka yi cinikayyarka, ka wuce. In jirgi zaka hau haka, in mota zaka hau haka, in tumatir zaka saya haka, in albasa zaka saya haka. To wannan zai inganta wannan din, don yayi maganan cewa waɗannan su Mastercard da su Visa din suna jan kuɗi, suna caji da yawa. Kuma ina gani charges din kamar duk da ana ganin kamar bai taka kara karya ba, amma yana damun ita gwamnan Central Bank. Amma babban abun alfahari a kan shi shine wannan katin zai ba ma Najeriya abin da ake kira financial independence. Najeriya za ta shiga cikin rukunin ƙasashen da suke kula ko suke kare tattalin arzikin ƙasarsu, kamar irin su India, su Rasha, su China da dai sauransu.
Na mu duba jawabin shugaban masu wurin jaya na majalisar wakilai Ado Doguwa, inda ya zargi gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da yau Buhari rufa-rufa kan sauya fasalin waɗannan takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma naira 1000, wanda ya bayyana shakkunsa game da shi wato shugabancin gwamna Emefiele, da kuma yadda ya nuna cewa ya za a ce mutumin ne ya fito ya nemi takarar shugaban kasa bai samu ba, ya faɗi wasu, kuma har shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da bashi dama, ya ci gaba da wato ne bayan kuma ga yanda doka ya ce idan har ka ce za ka fito ka nemi wani abu, dole sai ka ajiye mukamin ka, da kuma irin wulla-wulla da suka ringa yau shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ya ce shugaban kasa Muhammadu Buhari san bai fahimci ina ka dosa. Menene fahimta ka dangane da wannan ado magana Ado Doguwa?
Tabbas, duk da dai shi ma Ado Doguwan ba wani mutum ne da zaka ɗauki magana shi da muhimmanci ba, sai ka ajiye shi gefe, sai ka ɗauki saƙon da yake bayarwa ɗin. To Fatima, ko dan nan Kano ne.
Yawwa, shi bare da gaske.
A dai ji abin da malam ya ce, ba sai an yi abin da ya ba.
Mutum da yake kai matan shi da 'ya'yan shi Majalisa, ai kaga in ya kawo irin wannan maganar, kaga ai sai ka ce
majalisa. Kwanaki ma haka yayi ta 'yan zage-zage da ba su kamata ba dai.
Eh, har da ashar. Kuma a zaɓen 2019 mun ga yadda ya dabanci da wannan a wannan, so shi ma da nashi, yana da nashi laifuffukan. Amma duk da haka
A dubi saƙon.
A dubi saƙon. Saƙon nashi gaskiya ne. Muhammadu Buhari ya yi sakaci, kuma wanda sakacin shi mu muna ganin kuskure ne ka bar gwamnan babban banki ya yi takarar shugaban ƙasa. Ya zo ya gaya maka zai yi takarar shugaban ƙasa, ka gaya mishi to tunda za ka yi takara za ka ajiye mukami. Ya tafi kotu, ya ce kotu ta ba shi damar tsayawa takara ba tare da ya sauka a gwamnan babban banki ba. Aka yi ta wannan jani'in jakan. Sa'an nan hukumar zaɓe ta zo ta ce tun da gwamnan babban banki ya zama ɗan siyasa, ba su da confidence, ba su da yadda,
Ƙwarin
Nutsuwa.
Ƙwarin gwiwa da aminci Da babban bankin Najeriya, saboda haka ba za su kai kayan zaɓe su ajiye ba. Saboda me? Saboda ya zama ɗan jam'iyya. Kaga kuskure, kaga matsala kenan. Sa'an nan kuma Bloomberg ita ma ta zo ta faɗa cewa gwamnan babban bankin Najeriya ya zama abin da suke kira partisan politician. Saboda haka tun da ya zama ɗan siyasar jam'iyya, to naira ba ta da wurin da za ta kwana.
Subhana. Ta rasa gida.
Ta rasa gida. Ai ita babban banki ai tana da abin da ake kira independent, tana da 'yancin kanta, mai zaman kanta ne kamar hukumar zaɓe. So tun da har ya shiga siyasa, to ya bar wannan damar da doka ta bashi. Shi yasa kake ganin majalisa suke kiran shi, suke tsawata mishi, suke cewa har ma a kamo shi.
Kwarai da gaske.
Duk da su ma shi ma gwamnan babban bankin akwai dokar da ta bashi daman ya yi duk waɗannan ayyukan da canza kuɗin da wane ne ɗin da wa'adin duka ya kamata. Amma ya kamata abinda majalisa take faɗa, ita ma tana da hurumin cewa ta zo a duba wannan abin da ya kawo ɗinnan yana yi ma tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa.
Zagon ƙasa.
Yana rushe, yana sa 'yan Najeriya cikin halin ha'ula'i, saboda su 'yan Najeriya suke karewa, shi kuma kuɗi ne da tattalin arziki yake aikatawa. So saboda haka kaga a nan gwamnan babban banki dama Buhari kamata ya yi daga nan ma ya sallame shi. Bai kamata ma ya tsaya ma har ya saurare shi ba, har ya je ya naɗe a ɓoye, don secretly aka ce. Duk abin da aka ce secretly, a ɓoye aka je aka yi An sa labule, out of camera.
Sa labule.
Aka sa hannu, an ba shi dama ya je ya canza kuɗi cikin kwanaki nawa. To kaga wannan shine babban damuwa.
To honorable, bari mu je mu ga masu kallo saboda ganin cewar lokaci yana ta hararo mu. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, lokaci da za ku shigo ku bada gudumawar ku dangane da abin da ya shafi wato labaran da muka karanta kuma bako mu yi mana sharhi a kai, tare da fatan za a ke takaita, kun ga bamu da lokaci. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum. To ma rasa wannan kira din, tare da fatan za ku kira mu, ga dai lambar wayan na aka kwantar talabijin ɗinku, kuna yi kira cikin shirin kai tsaye domin shigowa ciki domin ba da taku gudumawar. To ga kiran mu na farko. Na assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah, barka dai.
Kowa minti 1 zai.
Na'am.
Masha Allah, kuma mun je kanun jaridu, muna muku fatan alkhairi, musamman babban bako. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana irin su a cikin wannan ƙasa, masu ƙaunar ƙasar nan da al'ummar ƙasar nan.
Amin ya Allah.
Yawa, kuma kana magana Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
Na gudunmawar ka gurguje.
Masha Allah, gudunmawa ta a zahirin gaskiya, wato shi wannan magana da shi Sanata Ado Dogo yayi, a zahirin gaskiya tun a baya muka so mu ga majalisar nan suna irin wannan ayyuka wanda ya kamata a ce son ne a ƙasar nan, wanda duk wani abu da ya shafi a matsa ma talaka a ce sun jajirce wurin ba za su yadda a gudanar da wannan abu ba tare da ra'ayin talaka ba. Amma sai irin yanzu ƙwararren lokaci wanda mu muke ganin cewa kamar siyasa suke yi, wanda suna nuna farin yin daidan su ne yanzu domin mu talaka mu ga irin ƙoƙarin da suke yi, wanda bai yanzu mun ka so mu same shi ba. Gaskiya muna kira gare su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi su tsaya su yi tsakanin su da Allah ba tare da sa harkar siyasa a ciki ba. Da sun yi wannan abu tun ba da talakan ƙasar nan bai samu kansa ba a cikin wani hali. Allah subhanahu ta'ala ya tada ku lafiya, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazaunin.
To muna godiya Suleiman Adebayo, tare da fatan za a ke takaitawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Allah fita da baki da shi wannan.
To barka dai.
Barka da suwa. To Abdurrahman na kira daga Nasarawa.
To Malam Abdurrahman, tare da fatan za ta takaita.
Eh, to da yake ba lokaci gaskiya ne zan take ta. Wato ni ina masha Allah. Ina ganin kamar ni a ɓangaren zan yaba Muhammadu Buhari bisa zuwan da ya Kano da irin wannan manyan ayyuka.
Na'am.
Saboda wurin ma yake faɗa. Ya lissafo irin jihohin da suka buɗe ayyuka suka gayyace shi, wasu ma ba su buɗe ba sun gayyace shi. Kuma ya je ya buɗe bayan na 'yan kasuwa da kuma na wanda gwamnati ita yi da kuma wanda shi ne girma gwamnan Kano ya yi. To wannan abin yabawa ne. Duk da abin da faru ke cikin ra'a Fati tana cewa su kana ba su iya koyi ba. To mun ga irin koyin nasu, amma ba mu san irin wannan koyin ba, mu san kanawa da irin wannan tarbiyyar ba. Za shi lafiya.
Katsina suka koya musu.
To muna godiya.
Katsina ne suka koya musu.
Suka koya muku?
Wa alaikum salam.
To Malam Usman, barka da shigowa.
A gurguje ina dai kara Fatima a koda yaushe. Ina son sake gaya maka dai maganar rijiyar man fetur.
Sai ta zami kowa ya huta.
Muna sa rai da Dangote za a saiwa da wannan rijiyar.
Yawwa, eh.
Kuma gyara ta turo man zuwa Kano za a ɗauka a Kano.
To ka manta ni ga dan shinkafa kuma yanzu ana magana wake magana Dangote, wa zai sha gote?
Dangote ne zai siya wannan rijiyar taku.
To ana magana ni ma zan taso in zama dan shinkafa kana magana.
To a gurguje akan maganar shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Na'am.
Magana ta gaskiya, ni da ba don lokaci ya kure ba, da sai na nemi Muhammadu Buhari ki bani mai bani shawara akan harkar talakawa. To lokaci ya kure, ba zan nemi wannan kujerar ba.
Allah sarki.
Shawara akan talakawa.
Makusantan Buhari su suka kai suka baro. A ranar da Buhari je izo Kano, wallahi abin sha'awa, na ga wani minista ya tashi hannunsa ko takarda babu, ya yi bayani akan yanayin yanar gizo na digital ɗin da za a yi ka an yi a Bayero, an yi a waye, an yi a Kano, yanzu an ɗora ta akan wani network na kashi 99.9 wani duniya da shi take yayi. To magana ta gaskiya, da ina kusa da shi sai in ce to talaka mai ribarsa.
G5 ba.
So babu wannan amsar. Kuma a gurguje, an buɗe gidan wuta na Tiga wanda kai Malam Abdul Fatah ka zo ka wannan hanyar da ka bi zuwa Kunku da zuwa Rano, to akwai inda za ta fada da kai Barko a Ririn ta fada da kai Tiga. So tun daga nan aka jawo wuta wajen kimanin kilomita 30, babu inda aka sauke wa talaka amfana da hasken kwai ƙwaya ɗaya. Kaga wannan magana ta gaskiya an zaɓi talaka. An ce wai masana'antu za a ba wannan wutar. So ina tabbatar maka shekara mai zuwa sai an yi kasafin kuɗi da wannan gidan matatar wuta wadda ba za ta iya aiwatar da abin da ta karɓa daga hannun kamfanin ta aiwatar da wannan ba. Aka sake wannan Kano Solar Plant, ita ma aka ɗauke ta tun daga Challawa aka shiga ta Samegu, aka shiga ta Gaida, aka wuce ta zuwa Fanshekara. Ita ma wai an kai wa kamfanoni. Ita ma a wannan hanyar ba ajiye wa talaka ko ƙwallon lantarki ƙwaya ɗaya daga haskenta ba. So wannan abubuwa za ka ga baki ɗaya tsari ne wanda ba a taimaka talaka ba. Talaka kuma zai ci gaba da jin haushin Buhari domin yana ganin ya zaɓe shi bai masa komai ba. So wannan a gurguje nake fatan Allah isa na kusantar Buhari su dawo su taimaka masa a ɗan wannan kwanakin da ya rage, su rage masa bakin cikin bakin jinin da ya ɗauka kan talakawa. So babban bako ne maka fatan alkhairi. Kuma kana gadar Lado da aka yi magana ta gaskiya, an mata gyara, gyara, babban gyara wanda in ka zo Kano za ka gani, babban bako, bi iznillahi. Kuma an buɗe ayyuka masu kyau a jihar Kano. Ganduje ya yi ƙoƙari.
Sosai ma kuwa, tafa masa.
Muna fatan Insha Allah za a sake zaɓar Ganduje saboda ya aiki mai kyau a jihar Kano.
A na nawa kuma, karo na uku.
To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, a tayi lafiya.
Ita yawa, to muna godiya.
Allah mai da
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mu rasa wannan kira da. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello, kana ji?
Na'am.
Kana ji?
Muna jin ka.
Wa alaikum salam. Kuna magana da Safiyanu Muhammad daga Nasarawa.
To Malam Safiya ne, ina gudunmawar ka? Kuma sai ka rage sata kwan talabijin ɗinka. To ina gudunmawar ka?
Gaskiya program ɗin da kuke yi muna jin daɗi.
Mu ma muna jin daɗi yadda kuke ba mu lokacin.
Da kuke yi a kan guduma na shine a ayyukan da aka sa na alheri. Ayyukan da
To Malam Safiyanu, muna godiya, gashi ka samu tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barka dai, kai ne kira na kusa da na ƙarshe.
Ma'ana Abdul Fattah, ya gida?
Almajiri, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad Sani daga nan Kano, kuma kusa da Dryport.
To.
Shugaban kasa ya zo jiya.
To, masha Allah, bayanai ba mu bayani mu ji.
Makota ne kuma ganin ganau ne ba jiyo ba.
To, muna sauraron ka.
Yawa, zance na gaskiya, kamar yadda mai kira na baya ya yi maka bayani.
Na'am.
Ayyukan da jiya mai girma shugaban kasa ya zo ya kaddamar, akwai wanda yake dan talaka, akwai wanda yake ba dan talaka ba.
To, wanne ne aka yi dan talaka wanda zai mora?
Gadoji.
Na gadoji.
Ko a kafa kake ba mai tare kai sa maka gate, kamar Hotoro da sauransu, mutane suna bi suna amfana.
Na'am, masha Allah.
Amma magana ta dry port, ina son a matsayin ɗan jarida, musamman Fatima da take ba Kano, ta zo kusa da bincike a kan cewa ya aka yi harkar dry port ɗin nan, talaka a guraren su akan harkar biyan compensation, me ya faru? Ku zo ku bincike akan haka.
To.
Wanda suke da abin nan gidajen su aka sabauta su suka koma bukkoki a wannan unguwar nake jin fatan za ta san wajen kusa da dry port kai, me ya faru da mutane a nan wajen da nan tsallake ka kawo Samegu?
Na'am.
Me ya faru? Ku zo ku bincike akan haka.
To, muna godiya da wannan zaburar da mu da kai, kuma in Allah ya yarda.
Compensation.
Na'am.
Saboda haka magana cutar cala masana'antu.
To, muna godiya.
Masha Allah, Allah ya albarka.
To, amin. Saboda lokaci, ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da muke tare kuma daga ina? To, ha yanzu dai muna ta ƙoƙarin samun kira da zai zama na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, yawwa, barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
To, ina ganin an samu matsala ta sadarwa, kuma gashi lokaci na kallon muna da minti 2.
Za ka iya ƙara ɗaukan ɗaya ai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
To, a wannan fa kiran shi ma ya samu wato tangarɗa na na'ura. Na'am, assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, barka da a fara da fatan zaka takaita, mutanen Gusau.
To, Abdul Fatah Hassan, kai da Bakanuwa, duk da a gurguje yau na ji Bakanuwa te mun runto. Wai Kano, wai me ya haɗa Kano da City? Zaria City, amma ba din da ya haɗa Kano da City.
To, ka gani?
Zaria ce City, amma Kano ba City bane.
Ka gani ko?
Ta Zaria.
Dan kishin ƙasa Alhaji Habibu Gado, dan gwagwarmaya mai son ci gaban ƙasa. Ina addu'a Alhaji Habibu Gado, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira. Yanda Allah ya kyautata farko Alhaji Habibu Gado, Allah ya kyautata ƙarshen ka. Irin gudunmuwar da kake bayarwa a Najeriya da arewacin Najeriya wurin tabbatar da Najeriya da haɗin kan Najeriya haɗu, Najeriya ta tabbata a ƙasa ɗaya, Allah ya ƙara basira. Abdul Fattah, a gurguje, Allah ya saka ma Katsinawa da alheri, Allah ya saka ma bayina Kanawa da alheri.
To.
Kuma jiya sun bar su ma Kano ne, ko da mai ka zo an fika, sun yi bore, sun yi abin da ya kamata. Abin da Dare Buhari ke ban irin mummunan ƙarshen da ya kamata dama ya gani kenan. Saboda ya zalunci ɗan Najeriya, ya gaza, ya kasa, duk alƙawarkan da Buhari ya ɗauka ya gaza, ya kasa, ba tsaro, ba abinci, yunwa, talauci, fatara, asibiti ba magani, ba tituna masu kyau, komai ya lalace a Najeriya. Yau da kuɗinka karansu baya gagara, yau kana kwana da yunwa, bankuna ba ga kuɗinka a banki, amma ya zama da kai da babu ɗaya. Wata irin gwamnati da wannan APC sun gaza.
To, tare fatan za a takaita a fara damuwa da minti 1 ne gaba ɗaya shirin.
Sun ba na Atiku Abubakar, shugaban kasa mai jiran gado. Allah ya ba Atiku kasan nan, Allah ya sa ya mana adalci, da fata Allah ya mai da bako gida lafiya, Allah ya sa ku tashi lafiya. Awal Abasa fada daga birnin Zaria.
To, muna godiya. To, ranka da muna da minti 1 da ya rage mana shirin.
Minti 1.
Eh, lallai minti 1 da saboda shiga wani shirin.
To, Suleiman Adebayo, Magana shi cewa ya kamata majalisa ta yi wannan abun tuntuni.
Na'am.
Ya kamata a ce ta yi wannan, amma ba su ankara ba sai da muka jiyo ɗan takaransu yana cewa shi ake yi mazagon ƙasa da wahalan mai da Da wannan maganan canjin kuɗin nan, shi ake yi mazagon ƙasa.
Ƙarancin kuɗi.
So shine su Alasan Doguwa da Speaker Femi Gbajabiamila suka zabura. Magana wannan kuma da yake cewa talaka ba za su amfana ba, shi yasa talakawa suka bi shi da duwatsu da helicopter, har a helicopter suka su huce takaicinsu, don a tarihin Najeriya ba a taba kai ma jirgin Hari ko jirgin shugaban kasa hari ba, ko wannan din shi ko
wani hari?
Shi din ma ba nashin ba ne, na jami'an tsaro ne.
Ko motar shi. Amma a zamanin Abubakar Rimi mun ga lokacin da zai dawo daga Borno aka yi mishi wannan cancarido, amma ba ta kai ga haka ba.
To honorable, muna godiya, ga shi lokaci ya zo ana ta daga mana hannu.
Sa'annan kuma Abubakar, abin da shi wannan ya faɗa Abubakar na cewa mai babu shugaban ƙasa shawara akan Talakawa, wannan ya samo asali ne daga gwamna Abubakar Rimi.
talakawa. Na to muna godiya sosai. Masu kallon mu, za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da aka ɗibar wa shirin kenan. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shirya kan al'amuran da kullum, tare da fatan zamu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban.